To fa wata sabuwa, asirin wani ɗan garkuwa da mutane ya tonu bayan da ya sace wani ƙaramin yaro a jihar Kano. Shi dai wannan mai garkuwa da mutane tare da shi da abokansa, bayan ya sace wannan ƙaramin yaro ɗan maƙotansu, ya buƙaci iyayen yaron su ba shi kimanin miliyan 50. To amma sai iyayen yaron suka nuna cewar lallai ba su da wannan kuɗi, inda daga baya aka yi ta ciniki har kuɗi suka dawo kimanin miliyan 1. To bayan ya dawo miliyan 1, sannan aka ce ya faɗi inda za a kai mai wannan kuɗi, kuma aka je aka kai masa, inda ya je take yanke ya ɗauki wannan kuɗi. To sai dai kuma bayan ya ɗauki kuɗi, daga baya sai yaron ya ɗauke shi ya ba wani almajiri, inda ya ce lallai ya je ya miƙa shi ofishin 'yan sanda mafi kusa da shi. Wanda kuma haka wannan almajiri ya yi, tunda shi dai bai san abin da ke faruwa ba. Bayan kuma ya je ya kai wannan yaro ofishin 'yan sanda, daga nan dama ana kan tsaka da bincike domin a san ya za a yi a kamo waɗannan 'yan bindiga, tunda dama mahaifin yaron ya je ya gaya ma 'yan sanda halin da ake ciki, cewar an sace yaronsa, sannan kuma ga abin da aka ce zai biya kuɗin fansa. Wanda kuma tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano suka fara gudanar da bincike domin su tabbatar da cewar sun kuɓutar da yaron nan, sannan an kama wanda suke da hannu. Wanda kuma a ƙarshe Allah ya ba su sa'a, wanda tuni yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kuɓutar da ƙaramin yaron, sannan kuma an kama matashin ɗan kimanin shekaru 26 da kuma abokansa wanda suke zuwa suna wannan harkar garkuwa da mutane. Yanzu matasa mafi yawanci sun karkata akan wannan harka na garkuwa da mutane. Ga shi dai kowa ya san ba abu ne mai kyau ba, kuma wannan harka ta garkuwa da mutane harka ce mai matuƙar haɗari, wanda kowa ya san cewar in fa ya samu aka kama shi a cikin wannan harka na garkuwa da mutane, to lallai fa zai sha matuƙar wahala. Kuma da matuƙar wahala yanzu a kama ka a iya sakin ka. Sannan an san cewar duk ƙasar nan tamu Najeriya babu wani abu da yake damun mutane irin wannan harka ta garkuwa da mutane. Amma matasanmu da ganganci da rashin hankali duka ya taru ya haɗu biyu, har za ka iya zuwa ka ɗauki ɗan ɗan wani ka ce a ɗauki kuɗin fansa a baka. Wanda kuma mafi yawanci su irin wannan 'yan garkuwa da mutane wanda suke a cikin gari, za ka ga wani ko bindiga bai taɓa taɓawa a hannunsa ba, amma rabon wahala kawai sai sa ya shiga wannan harka da ka, wanda kuma a ƙarshe za ka ga da ya shiga asirinsa zai tono, a kama shi a je a kai shi gidan yari a banza a ci gaba da tsare shi. Su asalin wanda suke garkuwa da mutane su kuma suna daji, wani ko barazana ma 'yan sanda ba su taɓa mai ba, balantana kuma a ce su samu nasarar kama shi. Wanda kuma da dama za ka ga duk irin waɗannan masu garkuwa da mutane, za ka ga ƙananan yara ne wanda su kansu ba su riga su gama yin hankali ba, balantana kuma su san menene shin hatsarin wannan harka ta garkuwa da mutane. To amma ko da wani lokaci su jami'an tsaro babu ruwansu da wayanka, babu ruwansu da rashin wayanka, matuƙar kawai ka aikin laifi to lallai sunanka mai laifi, kuma za su kama ka duk inda ya kamata a hukunta mai laifi, to kai ma fa sai an hukunta ka. Su abu ɗaya kawai suka fi yarda da shi shine kawai duk abin da ka san ba daidai ne ba, kai ƙoƙari kawai ka kiyaye, domin ko da wani lokaci shi ɗan sanda ba zai biyo ka har gidanka ba ya ce lallai abu kaza laifi ne ko kuma ka kiyaye. Shi ba ruwansa da wannan, shi kawai in ya riga ya kama ka, ka riga ka aikata, kawai zai karanta ma ce a dokar ƙasa kaza ne da hukuncinka, sannan kuma duk laifi kaza idan ka yi ga abin da zai iya biyowa baya. Amma fa in ka riga ka aikata, abin da zai baka haushi, wannan matashi dai bayan ya shiga hannu ya nuna ma 'yan sanda cewar lalle yana daga cikin dalilin da yasa ya fara wannan harka da garkuwa da mutane shine ana bin shi bashi, wanda kuma yanzu ya rasa hanyar da zai iya biyan wannan bashi. To amma yanzu tunda ya fara wannan harka ta garkuwa da mutane, yana ganin ita ce hanya mafi sauƙi wacce zai iya biyan wannan bashi, kamar shi yadda wannan ɗan bindiga ya faɗa. To amma wannan shawara da yanke yanzu shawarar banza ce, tunda yanzu ya riga ya shiga hannu, ni ban ga ta yanda za a iya yi ba lalle ya iya biyan wannan bashi, tunda yanzu an riga an kama shi da wancan laifi na garkuwa da mutane, wanda kuma wannan laifi na garkuwa da mutane lalle ya fi matuƙar haɗari. Abin da zai baka haushi shine tun farko da a ce yanzu bai da wannan kuɗi, to lalle guduwa ya bar wannan gari, in ya je wani gari zai ci gaba da saye da sayarwa, wanda kuma a ƙarshe in ya samu wannan kuɗi zai iya dawowa kaga ya biya wannan bashi. To amma yanzu wannan gurguwar shawarar da ya fito da ita na cewar ya je ya ɗauki ɗan ɗan wani lalle a bashi kuɗin fansa, to lalle ba ƙaramar illa ce ba. Yau da a ce sata ce yayi, to da abin da sauƙi, wanda an kama shi an kai shi gidan yari, to a ƙarshe ma kayan da ya sata iyaka mai kayan a biya shi asarar da aka mai, wanda kuma a ƙarshe take yanke za a iya sakin ka. To amma shi yanzu irin wannan harka na garkuwa da mutane, ko da wanda kai ma ɗan ɗan shi, kai mai garkuwa ɗan ɗansa ya ce ya yafe, to lalle fa.
Su 'yan sanda ba su taɓa yafe maka ba, domin dokar ƙasa ba ta yarda da irin wannan mummunan aikin ba. Dole sai an hukunta ka. Shi kuma hukunci dama ana yin shi ne saboda idan da wani mai irin wannan hali, in ya gani, to kaga shi ma zai tuba ya bari. Sannan idan kuma akwai wani mai niyyar shiga ya fara irin wannan mummunan harka, to shi ma in ya ga an hukunta ka, to shi ma zai tuba ya bari. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan kake ganin wani lokaci lalle idan an yi barna irin wannan, ko da wanda aka yi ma barnan ya ce ya riga ya yafe, to take yanke za ga su kuma jami'an tsaro za su nuna cewa lalle ba a yafe ba, dole kuma sai an hukunta wannan mai laifi. Kuma hakan da suke lalle shine daidai, domin kana ganin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya ko da wani lokaci ana kama masu laifi, lalle ana hukunta su. To amma kuma laifin da suke lalle ba su daina yi ba. To ina ga kuma a ce a'a, lalle ba a hukunta kowa, an ƙyale shi mutum ya je yadda ya ga dama. To kaga barnan za ta ci gaba da yawaita kenan. Lalle ko da wani lokaci muna kira ga matasa lalle su kiyaye, su daina aikin barna, domin lalle aikin barna ba shine mafita ba. Ka tashi kawai ka nemi na kanka ko wani lokaci shine kawai yafi a rayuwarka. To amma ka ce lalle zaka je ka dogara da kayan wani ko da wani lokaci, ko kuma ka ce lalle zaka garkuwa da mutane domin ka samu kuɗin fansa, to nan lalle wannan ba karamar gurguwar shawara ce ka ba kanka ba. Lalle ka kiyaye, lalle shine yafi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Me sunanka?
Sunana Hassan Umar Gwammaja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
A ina kake da zama?
A unguwar Gwammaja.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Ba mu labari, laifin me kai aka kama ka?
Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan maƙocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a ba mu kuɗi saboda wasu buƙatu namu na yau da gobe. Wallahi tsautsayi ya sa muka je ne shawara da abokina, sai muka je muka Abokina shine Abdallah, ƙanin wani abokina a Gwammaja, Habibu.
Waye abokin naka?
Sai shi kuma ya je samu abokinsa, sai suka yi shawara da shi akan da Allah za a kawo mai ɗa, babansa zai je Legas saboda yanayin hanya, baya so ya walar da yaro tun da ba mace a tare da shi, yake so a ajiye mai shi. To shikenan, shi kuma sai ya ce a kawo shi, amma kuma nawa za a bashi? Sai ce za a bashi 50,000. Muka ce 50,000 gaskiya yayi yawa. To ana nan dai, ana nan dai, muka daidaita a 30,000. Aka gama, muka ce mai da Allah a kula da yaron nan saboda yaro ne ƙarami, baya cin abinci, a ringa dai babba shi kula, saboda mu ba wai buƙatar mu a walar da shi ko ya sha wahala ko ya mu kuɗin muke buƙata. Shi ma kuɗin abin da ya sa muka buƙace shi damuwa ce ta yau da gobe. Wannan dai shine abin da
A me kuka ɗauki yaron?
A ƙafa muka ɗauke shi.
Da kai dawa?
Ni ne kaɗai na zo na ɗauke shi kafin rana, amma mun yi target da ni da aboki na mu biyu, sai dai kuma ranar gaskiya ranar da mutane a layi shine ba mu ɗauke shi ba. To ni kuma sai washe gari sai na samu ya fito makaranta, sai neman yan dabaru ya taho, sai muka ɗauko shi na taho da shi.
A me ka tafi da shi bayan ka ɗauke shi?
A ƙasa na tafi da shi har layin jirgi cikin unguwar Gwammaja.
Nawa kuka nema a baku?
Da farko muka ce muna buƙatar miliyan 50, sai suka ce gaskiya babu wannan kuɗin, mace ce ta yi mana magana can. Sai muka ce to a ba mu miliyan 10. Ita ma dai ta ce gaskiya a yi haƙuri ba za a samu ba. Daga can sai aka ba wa namiji waya, muka yi magana da shi, Abdallah ne ma ya magana da shi, sai ya ce ana buƙatar miliyan 10 nan lalle lalle, in ba haka ba za mu bar garin nan. Shikenan aka samu sa'a, sai suka ce mana dan Allah mu yi haƙuri, ko miliyan 2, miliyan 4 ma suka ce za su bayar. Ana nan ana nan, sai suka ce a yi haƙuri, miliyan 1 za su iya ba mu, dan Allah dai su abin da suke so kar mu cutar musu da ɗansu, kar mu ba shi wahala. Muka ce babu abin da ɗansu muka yi masa, yana cikin aminci insha Allah, kuma za su riski ɗansu ba tare da wata damuwa ko wata matsala. Wannan shine abin da Miliyan 1 muka karɓa.
Nawa kuka karɓa? Nawa aka samu a wurin ku yanzu?
Yanzu an samu 900,000 daidai a hannunmu da 30.
Bayan kun karɓi miliyan 1, me yasa ba ku saki yaron ba?
Abin da ya sa bari muka yi da sai sawu ya ɗauke mu je mu sake shi. To sai muka lissafa cewa in muka sake shi a unguwar Gwammaja an sa tsaro da yawa. Sai muka je muka ɗauki yaron muka kai shi babban layi, sai muka samu almajiri muka ba shi ₦500, muka ce dan Allah sabo da yaron kai ya salwanta kenan. Sai muka ce da Allah ga ya ta 'yan sanda can, dan Allah ya taimaka ya kai musu shi, ya ce ɓata yi.
A sau nawa ka taɓa irin wannan abun a baya?
Wallahi ba mu taɓa yi ba. Wannan karin ma abin da ya sa muka yi, ni dai gaskiya a ɓangare na ana bi na bashi.
Nawa ka taɓa a cikin kuɗin? Nawa aka taɓa?
Duka abin da muka taɓa a ciki 70,000 ne.
Me kuka yi da ita?
Wallahi mun dai yi kashe-kashen kuɗi, mun ci abinci, mun ba wa masu acaɓa, sannan mun sa kati, mun sai layukan waya, sannan dai duk dai abin da muka ranta sai da muka cire su a wannan 70,000 ɗin, har da man da muka zuba.
A ina ka ga wannan abu na ɗaukin yaro a neman kuɗi? A wani wuri ka gani ka koya ka yi tunanin kai ma ka yi?
Gaskiya tsakani da Allah, Na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa gidan Badamasi. A nan wallahi na koya, sai nake ganin kamar mu ma za mu iya koya ta wannan fuska, amma insha Allah ba za mu sake ba.
To kai baka taɓa tunanin dama cewa za a kama ka ka zo hannu ba ne?
Wallahi na taɓa tunani, saboda ni na san ba abin da zai yiwu a Najeriya a ce ba a samu ma'aikata sun shiga cikin lamarin ba. To amma yanayi ne na buƙatuwa, ka san kowa tana a kan kansa wallahi.
A ina kuka samu lambar mutanen gidan da kuke kiransu a waya?
Lambar mutanen gidan, kamar yadda muka same su da aka rubuta a takarda, sai muka je layin ba tare da kowa ya gan mu ba. Sai muka samu almajiri muka ce da Allah ya je ya kai wannan lambar zuwa cikin gidan, za su kirawo. In suka kirawo mu kuma sai mu kashe, in mun fita daga nan sai mu kira su a waya mu gaya musu me ya faru, kuma hakan akai.
Me matakin iliminka na addini da na boko?
Matakin ilimi na na addini, na sauke Qur'ani, na yi haddasa, sannan ina yin karatun hadisai sosai na littattafai na musulunci.
Karatun boko fa?
Karatun boko na tsaya daga kan sakandare, zan tafi kas sai na bari.
To me karatun addini ya koya maka?
Karatun addini abin da ya koya mun gaskiya ko koya mun abubuwa da yawa wanda ni kaina na ƙaru da shi.
A ina ka koyi wannan aika-aikan da ka je kai?
Wallahi tallahi a wannan fim din ne da na gaya ma, amma ban taɓa yi.
To kai yanzu gashi kana da ilimin addini, sai ka je ilimin addini a gefe ka tafi neman ilimi na fim ko?
Wallahi tallahi ba haka bane. Ka san wannan kallace kallacen ne sai ga mutum ya ji ya ɗauki ilimin da ba nashi ba. Amma fi sabilillahi ba mu taɓa yi ba, kuma Allah da ba za mu sake ba.
Za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Akwai wata ladawa da kake yi?
Wallahi ina da dama sosai sosai sosai. Ubangiji Allah, Ubangiji ya ba su haƙuri wa inda muka yi wannan aika aikan. Allah ka ba su ikon su yafe mana, sannan wallahi ba za mu sake ba.